Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 5. Kira da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi game da bayi su bi abin da aka saukar musu daga wajen Ubangijinsu, kar su bi wani abu koma bayansa. Allah ya ce amma kaɗan ne suke wa'aztuwa su bi wannan hanyar. Allah ya ce da yawa akwai alƙaryun da suka kafirce ma Allah, suka bijire ma dokokin Allah. Allah ya ce to sai muka cin musu, azabar mu ta je musu a cikin dare suna bacci ko da hantsi suna ƙailula. Allah ya ce lokacin da azabar Allah ta cin musu, Allah ya ce sai suka shiga nadama, suna kururuwa, suna tabbatar ma kansu cewa sun zalunci kansu. Allah ya ce ba su gushe a haka ba. Allah ya ce har rayuwarsu ta ƙare. Haka ya faru da al'ummomi masu yawa. Wato riba na karanta Alƙur'ani da sunna, riba na jin wa'azi shine amfani da shi. Dukkan irin waɗannan misalsalu Allah yana ba mu su ne domin su zama wa'azi gare mu. Idan an ce maka wane ya kasa kaya iri kaza bai sayar ba, to kar ka ɗauka labari ne. Allah na gaya ma kai ma in ka kasa ba za ka sayar ba. Kaga idan kai mai jin faɗa ne ba za ka kasa ba balle ka ɓata lokacinka. Duk lokacin da aka baka wata ƙissa, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce duk kissoshin da muke baku a Qur'ani, Allah ce akwai ababen ɗaukan izina da darasi ga masu hankali. So kar ka ɗauka kissa ce aka bayar kawai labari ne ka ji ya wuce. Akwai abin da ake so ka tsinta a cikin wannan kissan wadda kai zai gyara maka duniyarka, ya gyara maka lahirarka. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna. Allah ce da'awarsu bata gushe ba lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin, sai cewa da suka yi ta yi, lalle mun kasance daga cikin azzalumai wadda muka cuci kanmu. A haka duka suka bar duniya. Shine darasi da muka yi ranar Litinin a masallacinmu na S90. Wato ita rayuwa tana da wani hatsari mafi ban tsoro, shine yaya za a yi ka bar duniya. Kaga wannan abun lissafi ne. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. A nan Bauchi aka haife ka, a nan ka yi karatunka, a nan ka tashi, duk wani jininka a nan yake, sai ka samu gawarka a Kaduna za a je a same ta. Kaga ƙarshen nan, kaga ƙarshen nan, ka dinga kwana kana tashi da shi. Ita kuma rayuwa a tsarin Allah, innamal a'malu bil kawatim, akan me aka cin maka ƙarshen, akan me ya zo maka alkhairi ko sharri, akan me ya zo maka alkhairi ko sharri. Mun ba da misalin irin su Adawa, Samudawa da sauran al'ummomi da Allah ya ba da labari a nan. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan.
قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Falamma ahassu ba'sana.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin.
يا ويلنا إنا كنا
Ce fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnakum hasidan khamidin.
جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce al'ummomi nawa muka halakar da su? Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Allah ya ce alƙarya nawa, al'ummomi nawa Allah ya ce muka halakar da su da suka zama azzalumai. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Allah ya ce bayan sun wuce muka tada sabbi kuma suka ci gaba da rayuwa. Falamma ahassu ba'sana, Allah ya ce waɗannan alƙaryu, waɗannan mutane da suka bijire, Allah ya ce lokacin da suka hararo azabar mutatin karo su, idza hum minha yarkudun, Allah ya ce duk sai suka fita da gudu gudu gudu, karce karce. Masifa ce ta taso. Wannan girgije da hadiri da kake gani yake tasowa baki, annabi idan ya gan shi sai ya durkusa ya ce Allah ka sa ruwa ne ba azaba ba ne. Me yasa? Annabi ya ce akwai wadda suka hango shi suka ce ruwa ne, alhalin wuta ne. Falamma ahasu ba'sana, lokacin da suka hango azabar mu, idahum minha yarkudun, Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, Allah ce kar ku gudu ku dawo. To an fazo ƙarshe. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Aka ce musu ba gudu, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, ku zauna a cikinsu da gidajenku don a muku tambaya da kyau. Qalu ya wailana, suka ce ya nadamar mu, ya kai can mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da awahum, Allah ya ce bata gushe ba, wannan shine furucinsu, suna gudu, suna gudu, suna kururuwa, suna mun cuci kanmu, mun cuci kanmu, hatta ja'alnakum hasidan kamidin. Allah ta har sai da muka ga bayansu. A haka suka tafi, a haka suka tafi. Akwai wadda tun ran da ya fito daga gidansa da gudun nan, wallahi malam, har yau da muke maganan nan dubban shekaru bai taɓa samun zaman lafiya na minti ɗaya ba har yau, tun wannan fita da gudun. Me yasa? Saboda yayi mummunan ƙarshe. Saboda yayi mummunan ƙarshe. Wannan sa ƙafa da yayin ya sa ta a wahala. Fir'auna ba Misra ya mulka ba? Yanzu dubban shekaru da aka yi, shugabannin da suke mulkan Misra, shi ya san me ake ciki? Yana ta kansa, yana cikin abin da yake ciki na damuwa. Gayyata yayi dukkan manyan mutane na Misra, ya ce su fito a zo a bi Annabi Musa da mutanensa. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Aka fito, aka zo, aka fita. Wannan fitan, wannan fitan, fitan kenan har yau. Fitan kenan har yau. Tun ran da Fir'auna suka sa kafansu a cikin ruwan nan, har yau da muke magana bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. Tun ran da ya sa kafansa a ruwa, ka duba dubban shekarun, har yau bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. A ƙur'ani Allah ce kullum Fir'auna annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Tun ran da ruwa ya ci Fir'auna da mutanensa, Allah ya ce har yanzu kullum duniya sai an gasa Fir'auna da mutanensa safe da yamma. Allah ce kafin ranar alkiyama a ce adkilu ala fir'auna ashaddal azab. Me ya kawo haka? Mummunan ƙarshe. To ka kiyayi, ka kiyayi wani zaman mota da zaka yi, zaman mota da zaka yi da yarinya, wani abun za a zo a cire gawanka. Duk abu in mummuna ne ka kiyayi. Ran da aka ɗaga kafan kan nan a nan duniya a hagunce, wallahi malam baka san ran da zaka sake samun natsuwa ba. Baka sani ba. Mai mulki ne Fir'auna, tun kan a haifi Annabi Musa shi yake mulkin Misir. Har aka haifi Annabi Musa, har ya shekara 40 aka bashi manzanci, aka zo aka yi wannan gwagwarmaya da aka yi, Fir'auna shi ke mulkan Misira. Yanzu shugabanni nawa suka mulki Misira a bayan Fir'auna? Yana can yana ɗanɗanan abin da ya aikata. Karka yadda ka bata ofis ɗinka da gangan.
Kar ka ɓata kujeranka da gangan. Za a yi gwamnoni birjik, akwai gwamnan da zai zo ya hau kan kujeran da ka hau. Wallahi lokacin da ka hau kujeran ma shi ba a haife shi ba. In ka yi mai muni kuma kana can kana ta karɓan sakamakon abin da 'ya'ya da jikoki ne kadai suka samu da wannan. Da ka wuce. Idan ka yi mai kyau, to ka dasa alkhairi makanka wadda kana kwance a kabari kana girbansa. Idan kai mai muni, kai zaka girbi kayanka. Amma dai rabuwa da wannan rayuwar a mummunan aiki, malam, shine mafi haɗari. Wani yana kwance a gidansa sai ya ji ana ihu, ana ihu. Shi da yake kwance yake jin ihun bai san me ke faruwa ba, ashe gobara ne a gidansa. Sai da ya duba sai ya ga jama'a a kewaye da gidan ana ta kawo ɗauki, hanyar da zai fita babu. Shikenan ya kwanta lafiya, shikenan ya wuce. To yana da kyau irin waɗannan gaɓoɓi, wato mu dinga tsayuwa muna nazari a kansu, tunda kai baka san ta yaya za ka bar duniya ba. To amma kyautata aikinka, kyautata imaninka, kyautata aƙidarka, tsayuwanka akan alkhairi da daidai, neman taimakon Allah akan haka, sai Allah ya shiga cikin al'amarinka. A cikin Suratul Zumar a yake gaya mana, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim.
الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allahu akbar. Allah ya ce, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina da kuka yi mummunan barna akan kanku da kanku. Kafirci kun yi, shirka kun yi, zinace zinace kun yi, shaye shaye kun yi, sace sace kun yi. Allah ya ce kul, ka gaya musu, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi mummunan barna makayukansu, la taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Allah ce kar ku ɗebe tsammanin ba za mu daidaita da ku ba, kar ku ɗebe tsammanin ba za ku shiga cikin rahamata. La taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta laifi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah dama mai gafara ne mai jinkai. Sai ce wa anibu ila rabbikum. Allah ce ku koma zuwa ga Ubangiji. Lokaci yayi, lokaci yayi, kama kanka faɗa. Alam ya'ani lil ladina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba wanda kuka yi imani. Allah ce kun yi imani, sabon Allah, barna. Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba.
In giya ce ka sha shekara da shekaru, Allah ce har yanzu bata ishe ka ba. Idan sigari ne, idan wiwi ne, shekara nawa kai kana sha? Allah ce alam ya ani lil ladina amanu. Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba an taksha qulubuhum li dhikrillah, yanzu kuma ku koma zuciyarku ta zama mai tsoron Allah. An taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su saduda su miƙa wuya ma ambaton Allah, wa ma nazala min alhaqi, da abin da ya sauko na gaskiya. Ma'ana shin har yanzu lokaci bai yi ba da za ku miƙa wuya ma dokokin Allah? Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba. Harkar mata shekara nawa kana yi? Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba da za ka daina. Cin hanci a ofis shekaran ka nawa kana karɓa? Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba. Haka za ka bari har mutuwa ta cimma kana yi. Alam ya'ni lil ladina amanu, Allah ce time lokaci bai yi ba wa masu imani an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatanku su zama masu bin dokokin Allah. Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba. Allah ce to wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangiji, wa aslimu lahu, Allah ce ku miƙa wuya ma Allah, min qabli an ya'tiyakumul azabu, kafin azabar Allah ta zo muku, thumma la tunsarun, kuma ya zan ba wadda zai iya taimakon ku. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ba shine Alqur'ani da sunna ba? Allahu nazzala ahsanal hadis. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangiji. Mafi kyau shine Alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan, Allah ce kafin azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tash'urun, ba ku yi aune ba. Allah ce kar ka bari abun sai ya zo baka yi aune ba, sannan ka ce a lokacin zaka gyara. An taƙula nafsun ya hasarata alama farrattu fi jambillah. Allah ce gudun kar wata rai ta zo tana cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci game da al'amarin Allah, wa in kuntu lamina sakirin, na ma kasance cikin masu izgili. Aw taqula, ko kuma ta ce law anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, la kuntu minal muttaqin, da na zama daga cikin masu tsoron Allah. Allah ce kar ka bari sai kaga azaba ka zo kana wannan fada fada. Aw taqula hina taral azab, ko kuma ran ta ce lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, inda za a ban dama in koma duniya, ko da a sake ban dama in gyara, fa akuna minal muhsinin, zan zama daga cikin masu kyautatawa. Allah ce ka gyara, kar ka zo kana wannan fada fada, ka gyara. So daga lokacin da aka cimma mutum, to kuma komai ya kare. Ya ai kullum muna faɗa, akwai wadda yanzu yana kwance zai yi kwanan keso, da safe za a kai shi a bisne shi da yawa. To Allah ya ce akwai waɗanda suka kangare, suka bijire. Allah ya ce sai da al'amarin Allah ya zo, azabar Allah ta zo, sannan suka dinga kwalala suna tabbatar ma kansu cewa su azzalumai ne, sun zalunci kansu. Allah ya ce kuma a haka duka suka yanki jiki suka faɗi suka mutu. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 6. To sai Allah ya ce
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce lallai za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, su al'ummomin da muka tura musu manzanni, wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce kuma za mu tambayi su ma manzanni da muka aika. Idan ka ji an ce za a tambayi waɗanda aka aiko musu manzo, ai ka san maganar tambaya akan addini ne? Akan addini ne. An ce za a tambaye ka akan abin da manzon Allah ya zo maka da shi, ina maganan addini ne. Mafi munin ƙalubalen da yake gabanka shine rashin sanin addini. Mafi munin, mafi girman ƙalubale da ke gabanka shine rashin sanin addini. Ko kana so ka bi Allah, in baka san addini ba, ta yaya za ka bi Allah? Shi yasa aya ta farko, lamba ta 1 a Qur'ani, Allah ce ku tashi ku yi karatu.
Ka tashi ka nemi sanin addininka. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare mu da aiki. In an ce manzon Allah, ai abin da ake nufi da Hausa shine dan aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To aika ya zo da shi, aika ya zo da shi. Aiken kai ka san aiken? Wani bayan ma bai sanin ba, kuma rashin sanin ma bai dame shi ba, bai dame shi ba. Ya je yana neman sanin abin da kuma ba zai amfane shi ba. Allah ya ce wallahi za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, su ne al'ummomi. Dukkanmu nan kowa Allah zai tambaye shi akan addini. A tun da aka aiko manzo da addini kan ai kasan ba abin banza ba ne. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin.
يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Allah ya ce ran da za a kiraye su sai a ce me kuka amsa wa manzanni? Za a tambaye ka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, me ka amsa? Su ma manzannin da aka aiko Allah zai tambaye su aikin da na muku kun isar da shi daidai ko ba ku isar ba? La ilaha illallah. Kalubale ne babba, kuma ka tsaya a natse ka kalle shi, ka tsaya a natse ka kalle shi. Na farko dai tun da aka aiko manzo sukutun da guda zuwa gare ka, kai ka san akwai manufa da ta sa aka aiko shi. Sannan yau kuma kai duk abin da ya shafi manzancin bai dame ka ba, baka san shi ba. Allah ce za mu tambayi al'ummomi, dukkanmu nan za a tambaye mu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiken da ya zo da shi, addinin da ya zo da shi. Tun a kabari za a fara ma mutum wannan tambaya. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yudu Nuhun yawmal qiyama. Za a kira Annabi Nuhu, ai shi ne lamba na ɗaya a manzanni, shi aka fara aikowa duniya yi wa'azi. Allah ya ce to za a fara kiran Annabi Nuhu. Fa yaqul labbaika wa sa'adaika ya rabb. Annabi Nuhu zai amsa, ya fito ya tsaya. Fa yaqul, Allah sai ya ce mishi hal ballagta, aikinka da na yi ka isar? Fa yaqulu na'am, zai ce Allah na isar. Fa yuqalu li ummatihi, sai a ce ma al'ummarsa hal ballagakum, Annabi Nuhu ya zo muku da sako? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhir, ba wadda ya taba zuwa kuma a shekara 1000 wa'azi zalla, shekara 1000 shekara 50 ne babu, da su ce bai zo ba. Fa yaqul, Allah sai ce ma Annabi Nuhu man yashhadu laka, to wai zai zama maka shaida a gabana cewa aikinka da na yi ka isar? Fa yaqul, sai ce Muhammadun wa ummatu. Sai ce Annabi Muhammad da al'ummarsa za su mun shaida. Wannan fa manzo ne ake mai wannan tambayar. Mafi abin da za ka ɗauka ka zalunci kanka mafi haɗari shine wasa da karantaswa. Kame da da'awa, kame da wa'azi, kame a'a wani abu ne kamar naka. A'a, kayan Allah ne, addini na Allah ne, da'awa zuwa ga Allah ake yi. Ba dama ka share wani teburi ka ce ka zo ka kare manufofinka. A'a, in kana so ka tafi gidan rediyo. Za a tambaye ka. In dai wannan da'awa da aka aiko manzanni da shi za a tambaye su, za a tambayi malamai ko ba za a tambaye su? Za a tambaye su. Za a tambaye su. Za a tambaye su. So ka ɗauke shi wata hanya ce ta neman yardan Allah. Yana daga cikin mafi tsadar hanya Da Allah zai ma mutum arzikinsa shine kira zuwa ga Allah in yayi don neman yardan Allah. Sako ne Allah ya aiko, magana ne na Allah, sai ka zo ka naɗe kafa ka ce bari ka gaya wa mutane mai Allah ke nufi. A cikin wannan bayani sai ka saɗaɗo da naka, sai ka haɗa ka gaya musu. Akwai matsala ko ba matsala? Magana ne na Allah, kai ma ka yadda maganan Allah ne. Kuma abin da kace zaka karanta wa mutane shine bayani akan Qur'ani, tafsirin Qur'ani ko maganan manzon Allah, sai ka haɗo da naka sai ka sake wa mutane. Akwai damuwa ko babu? To Allah ya ce zai yi tambaya, zai tambayi al'ummomi da aka musu aiki. Duk al'ummar da Allah ya ɗaga manzo a cikinta ya yi kira, to Allah zai tambaye su akan aikin da ya aiko manzon nan. So ka san me ya zo da shi ko baka sani ba, wannan kai ta shafa. Shi da ya wajabta ma ka tashi ka nemi sanin, ka tashi ka nemi sanin. Ai sauran abubuwan rayuwa ai tashi kai ka nema. Akwai wanda ya biyo ka cikin gidanku ya koya ma kasuwa? Akwai wanda ya biyo ka cikin gidanku ya koya ma karatun boko ne? Ba kai ka tashi ka nema ba? Kai ka tashi ka nema ka koya. Don me yasa ba za ka tashi ka koyi addinin ka ba? Don me yasa ba za ka tashi ka koyi addinin ka ba? To Allah zai tambayi al'ummomi da aka aiko musu manzo game da abin da manzon ya zo da shi. Shine wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Sannan su ma manzanni za a tambaye su. A hudubar bankwana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa duniya duka, daga cikin jawabansa ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama, yaya na yi kira, na isar muku da saƙo, yaya na zauna a cikinku, yaya na yi mu'amala da ku. Annabi ya ce za a tsaida ni ku kuma a tambaye ku, ku yi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce me za ku gaya wa Allah? Annabi ya ce ku gaya min in ji. In Allah ya tambaye ku a kaina ranar alkiyama, Annabi ya ce ku gaya min me da ku gaya wa Allah. Ƙalu suka ce nashhad annaka qad ballagta. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah, ka isar mana da saƙon Allah, wa addaita, ka sauke nauyi da ya ɗora maka, wa nasata, ka mana nasiha. Sahabbai suna faɗin haka sai ya ɗaga hannu yana Allah ka shaida, ka ji sun faɗi cewa na sauke nauyina. Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka? Za a tambaye ka. Za a tambayi manzanni? Za a tambayi manzanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin irin waɗannan miyagun malaman wadda za a kira su. Annabi ya ce akwai mutane uku da za a fara lancin wuta da su ranar alkiyama. Daga ciki akwai malamai. Da mai dukiya da ya kashe dukiyarsa a harkar addini da hidimar addini don neman ɗaukaka ko neman suna a rayuwar duniya. Da wadda ya tafi yaƙi, gwagwarmaya, faɗi tashi da sunan addini, amma manufarsa shahara, ya yi suna a yabe shi. Da wadda ya yi karatun addini ko ya karantas saboda ya yi suna ya shahara. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, hadisin Muslim. Annabi ya ce da mutumin da ta'allama al-ilma, ya koyi ilimin addini, wa 'allamahu, ya koyar, wa qara alqur'ani, ya karanci alqur'ani, ya iya alqur'ani. Fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah. Fa yaqul, Allah sai ya ce mishi ma fa'arrafahu ni'amahu. Allah sai ya tunar da shi, ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. Wata baiwa na haddace ƙur'anin ma kai kaɗai ne a cikin mamanku. Fa'arafa, duka zai tabbatar da waɗannan ni'imomi da Allah ya mishi. Kala, sai Allah ya ce mishi fama amilta fiya. To wannan ni'imomi da na maka, me kai a cikinsu, me kai da su? Kala, sai ya ce ma Allah ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu. Allah, na nemi ilimin addini, na koyar da addini.
Wa qara'atu fika alquran, na karanta alqur'ani don kai Allah. Fa yaqulu, Allah sai ce mishi: kadhabta, ƙarya kake. Ai mutane ne zaka tara kai musu dodorido. Za ka yi wa Allah ne a filin alkiyama? Idan wata manufa ne a ƙasa da kake da ita don bukatunka na rayuwar duniya, in mutane ba sani ba, Allah ya sani. Ƙala kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu, ka nemi ilimi ne, ka koyar da ilimi, liyuqal alim, don a dinga cewa malam, masani, shek. Faqad qil, Allah zai ce kuma an riga an gaya masu sunanka kenan a duniya, masani ne kai, malami ne kai, shek ne kai, allama ne kai. Wa qara'ata alquran, ka karanci alqur'ani ne, liyuqal huwa qari, don a ce wannan gangaren ne. Faqad qil, kuma an riga an faɗa sunanka kenan a duniya, an ramma gangaren gwani. Fa umira bihi, Allah sai ya umarni akan mutumin nan, fa suhiba ala wajhihi, a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulqiya fi nar, a jaje ba shi a wuta. Ana tambaya ko ba a tambaya? Ana tambaya. Wannan masani ne, ya karanci addini, ya karantas, ya karanci alkur'ani, ya karantas, amma da yake ba don Allah ba ne. To Allah ya yi alwashi duk al'ummar da ya tura mata manzo zai tambaye ta, kuma zai tambayi su ma manzanni. Zai tambayi su ma manzanni. Kaga duka wannan ai ga mai hankali ai abun nazari ne, wani abu ne da ba fashi. Yadda ka ji muke maganan nan, wataran yadda ka ga kyaftawar ido, haka Allah ya ce a Qur'ani, wallahi duka kuma ana gaban Allah za a fara hisabi. Shikenan, duk abin da kake gani a duniyan ya shuɗe, ya shuɗe, ya wuce, ya wuce, tamkar ba a yi shi ba. To Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, lallai lallai za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su. Daga cikin waɗanda aka yi aike gare su akwai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kaga dole ne a kanka in kana da tunani da nazari ka tashi ka yi ƙoƙari ka san wannan aike da aka aiko me a cikinsa. Mafi girman abin da yake cikinsa shine kaɗaita Allah da bauta. Su ma da aka ba su aikan suka zo da shi, za a tambaye su, za a tambaye su. Ba mun karanta kisar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba, da Allah zai kira shi, ce mishi ga abin da waɗansu suka jingina zuwa gare ka.
وإذ قال الله يا عيسى أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Allah zai ce yanzu kai ne ka ce wa mutanenka ku riƙe ni da ni da mahaifiyata, ma'ana su riƙe ka da kai da mahaifiyarka na Maryama ababen bauta biyu koma bayan Allah. Allah zai ce ma Annabi Isa kai ka gaya musu su yi haka? Ƙala subhanaka, zai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba hurumi na ba ne, ba zai kasance gare ni na faɗi abin da bani da haƙƙi akai ba. Bauta Allah haƙƙinka ne, ba haƙƙi na ba ne. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba zai kasance gare ni ba, ba daraja ta bace, ba hurumi na ba ne na faɗi abin da bani da haƙƙi akai. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Allah in ni nace su bauta mini, Allah ka san ni na faɗa. In ban faɗa ba, Allah ka san ban faɗa ba.
Wannan fa manzo ne ake mishi tambaya. Za a tambaye ka. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Fa wa rabbika, Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, zan tambaye su baki ɗayan su, amma kanu ya'malun, game da abin da suka aikata. Duka za a tambaye mu, za a tambaye mu. Duka za a tambaye mu, za a tambaye mu. Saboda ka shirya ma waɗannan ƙalubale da suke gaba gare ka. Su wannan su ne ababen damuwa da ya kamata ka damu da su. Su ne abu mafi girma, mafi girma da suka fi komai kima a wajen mai hankali. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye yafi kowa hankali? Ayyul mu'minina afdal, ayyul mu'minina akyas? Qala aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce wadda yafi yawan tuna mutuwa, wadda yafi shiri ma abin da zai biyo bayan mutuwa, Annabi ya ce shi fi kowa hankali. Duk waɗannan tambayoyin ba abin da za a fasa. Ran Litinin da muka yi karatu, bayan an gama tambaya akan addini, za a dawo kuma kan rayuwarka, gudan rayuwarka. Za a tambaye ka shekarun da kai a duniya. Allah zai ce ka mishi bayani me kai a rayuwan har shekarunka suka ƙare. Wa an umrihi fima afnahu. Idan shekara 60 Allah ya baka, zai tambaye ka ya ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 60 me kai ta yi a cikinsu har suka ƙare. In shekara 40 ne, in shekara 100 ne, zai tambaye ka ya ce ka yi mishi bayani me kai a duniya waɗannan shekaru suka ƙare. Dole ka yi bayani. Za a tambaye ka akan dukiyarka, akan iliminka. Ma za amila fi ma alima, me ya aikata a cikin abin da ya sani. Ba yanzu muka yi magana kan ilimi ba? Za a tambaye ka wannan ilimi da ka sani. Za a tambaye ka me ka yi aiki da shi, me ba ka yi aiki da shi ba. So duka waɗannan ababa ne da ya kamata a ce ka shirya musu. Duk idan an gama ɓangaren rayuwarka, kuma za a zo kan 'ya'yanka. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Za a fara tambayanka 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ya aka yi wannan ya fara shan sigari? Ka yi bayani. Yaron da aka baka shi tun yana jariri, sunansa bai sani ba, kai ka sa mai suna. Wani abu zai faru a rayuwarsa ka ce kai babu ruwanka? So sai ka yi bayani. Abin da ka kawo dalilai, jarrabawa ce ta shigo ya kangare, a sake ka. Abin da aka samu sakaci, a riƙe ka. To haka za a yi ta yin tambayoyi. To yanzu wadda wannan yake tunanin wannan ya je yana tsalle yana ihu wai an ci ƙwallo? Ka zauna ka yi nazari. Waɗannan abubuwa su ne a gabanka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin. Allah ce za mu ba su labari da gaskiya, daki-daki, duk abin da ka san ya faru da kai tun daga ran da alƙalami ya fara aiki a kanka, abin da ka yi da abin da ka ce, Allah ce za a baka labari a kansa. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Falanaqussanna alaihim bi ilmin. Allah ce za mu ba su labari akan duk abin da suka yi. Allah kuma ya ce da ilimi, da ilimi. Mun sha yin magana akan duk wani abu da aka zo da shi ana so a ciki a samu ilimi. Nabbi'uni, Allah ce bi ilmin. Allah ce to za mu ba da labari, za mu ba su labarin duk abin da suka yi daki-daki da ilimi. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Duk abin da bayi suka yi, Allah ce yana rubuce a cikin littafi, ƙarami da babba. Allah ce an rubuce shi layi layi, sadara sadara, da kuma lokacin da aka aikata shi. Wa ma kunna ghaibin. Allah ce ba mu zan waɗanda ba ma nan ba.
Balle a ce ai ba mu san me ya faru ba. Muna nan, Allah ce mun san me ke faruwa. An kafa shaidu ta ko ta ina saboda adalci irin na Allah. Duk abin da mutum ya yi, duk abin da mutum ya yi, abun yana taskance. A hasahullahu wa nasuhu, yana taskance. So waɗannan abubuwa, abin da ke kan mai hankali shine nazari, tuba, istighfari, komawa zuwa ga Allah da dukkan sauran ayyukan alkhairi. To sai Allah ya ce:
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce: wal waznu yawma idhinil haq. Allah ya ce au a wannan ranar gaskiya ne. Za a yi awo. Idan aka zo aka tara bayi a ranar alkiyama, Allah ya musu hisabi. Hisabi shine ƙididdigan ayyuka. In sallah ne, guda nawa kai? Na filfilinka guda nawa kai? Kowace sallah nawa ake biyanta? Azumi Ramadan nawa kai? Na nafilfili nawa kai? Aikin hajjinka nawa kai? Umrarka nawa kai? Sadakarka nawa kai? Alƙur'ani sau nawa ka karanta? Kowane harafi ga abin da ake bayarwa. Ka kaf ayyukan da ka taɓa yi na alkhairi, misƙala zarratin, sai an buga lissafi an ajiye maka. Sai a dawo kan munanan aiki. Zina nawa kai? Kowace zina nawa ake bayarwa a kanta na zunubi? Ashar nawa kai? Ƙwace nawa kai? Saba ma iyaye, tozarta makwabci, cutar da 'ya'ya, cutar da iyalai, zaluntan bayin Allah a wajen mu'amala, kowanne a buga lissafi shi ma a ajiye shi daki-daki. Wannan shi ake ce mai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗaga ido ya kalli ɓangaren ayyukan alkhairinsa, in ya juya ya kalli munanan ayyukansa, sai ya fashe da kuka. Ko guda ɗaya ba wadda za a ɗauki wadda ƙaninka ko wanka ko makwabcinka ko wani abokin aikinka yi a sa maka. Duk abin da kai nan wadda kai kayanka. Duk yadda ka ga mutum, duk yadda ka ga mutum a duniya yana aikin alkhairi, wallahi doctor, wa kansa yake yi. Duk inda ka ga mutum na aikin alkhairi, wa kansa yake yi. Duk inda ka ga mutum yana mummunan aiki, wallahi wa kansa yake yi. Wallahi wa kansa yake yi. Duk inda ka ga mutum yana kyakkyawan aiki, wa kansa yake yi wa. In mummunan aiki ne, wa kansa yake yi wa. Kansa yake yi wa. Duk abin da kake yi, wa kanka kake yi wa. Wannan shine hisabi. A biya ka ayyukan alkhairinka ga sakamakonsu, a kuma zo a ajiye ma ayyukan sharrinka ga sakamakonsu. Sai a je mataki na biyu, shine kisasi, shine farke rikici da ke tsakaninka da bayin Allah. Za a kira wani a ce ma ka gane shi, ce ka gane shi. Ga mala'iku sun rubuta a lokaci kaza ya taba baka gyaran mashin ɗinsa ko motarsa ko kekensa ko abu kaza ɗinsa, ka cuce shi 1,500 ko 2,000 ko kaza, ka tuna? Zai ce ya tuna. Ce to kowane 1,000 ana biyanta da lada kaza ne. Shine yawmut tagabun. Ka san shi Allah idan kai aikin tsiya farashinka faɗuwa yake yi.
So sai a cire mai 1,500 ɗinsa, a biya shi da ayyukan alkhairinka. Sallah za a duba irin wadda ka yi ta cikin kaskantar da kai. A kira mai 10,000, a kira mai 5,000, a kira mai 20,000, a kira wadda ka yi gulmansa, a kira wadda ka mai sharri. Duk wadda ke da hakki a kanka za a kira shi a biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ladanka ya ƙare babu, to kuma sai a fara balance da munanan ayyukansu. Wani za a ce to ga abin da ka ce a kansa, ga abin da ka zalunce shi, sannan yanzu baka da ladan da za a ɗauka a biya shi, saboda haka za mu biya shi ta hanyar ɗauko zunubansa mu baka. Dokta, waɗannan zinace-zinace da yawa da kaga da munanan ayyuka da waɗansu suke yi, suna tara ma waɗansu ne. Haka ne, yana sabgarsa, ka zauna a nan ka zage shi, ka zauna a nan ka yi magana a kansa, wannan abubuwan za a tattaro kai kuma a baka. Yau dai rigimar duniyan nan, yau rigimar duniyan nan har sai ka shiga na wani, saboda Allah. Akwai wani dattijo a anguwanmu, in ya ganka da rediyo da safe kana jin labaru, ya ce ni wallahi labarun gidana ma ya ishe ni, ba sai na ji na duniya ba. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne, da gaske ne. Ya ce ni ba sai na ji labarun duniya ba, ya ce ni labarun gidana ma ya ishe ni. Kuma don Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda ga abubuwa a gaba gare ka, ka je ka shiga abubuwan da ba su dame ka ba, to ka ci mutuncinsa, ka faɗi munanan magana a kansa, ka jefe shi da abu kaza, ka jefe ta da abu kaza, ka jefe ta da abu kaza, kama wannan kazafi, kama waccar kazafi. Haka za a tattaro munanan ayyukansu a ɗora maka, matuƙar ba a samu ladan da za a biya ka, za a biya su. Yana daga cikin sharrin gulma ke da annamimanci. So idan aka ware waɗannan rigingimu da suke tsakanin bayi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za a fara lissafi a kansa shine zub da jini. A ɓangaren hisabi da sallah ake faruwa, da sallah ake faruwa. Ɓangaren kisasi shi kuma jini, kashe-kashe, sare-sare. So idan aka gama, abin da ya rage na munanan ayyukan da kyawawan ayyukan, Allah ya ce sai Allah ya ce a ɗora su a sikeli, su kuma a ga nauyinsu. Ai sallar ma nauyinsu ai ba ɗaya ba ne da na wane da na wane. Azumin ma nauyinsu ai ba ɗaya ba ne da azumin wane da azumin wane. Kuri'a ce kawai ta demokaradiyya, su nauyinsu ɗaya. Kuri'ar farfeso akan harkar siyasa masani ne ɗaya take da kuri'ar ɗan shaye-shaye. Haka ne ko ba haka? Kuri'ar mutumin kirki wadda shi kadai gayya ne a cikin al'umma, kuri'arsa ɗaya da kuri'ar wacce take rawa a TikTok. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. To a lahira a ba haka ba ne. Ya akwai nauyin aikin, akwai nauyin aikin da bambanci. Wani 'yan takaranku in sun zauna a gabansa zai iya ba ku shawara a kansu. Shi kuma wancan ba ya ba ku shawara a kan wani ba, shi kansa ma bai san ciwon kansa ba. Sai aka ce to da shi da wannan nauyin kuri'arsu ɗaya. Jama'a mun fahimta? To za a auna. Shine Allah ya ce wal waznu yawma iznil haqq. Allah ya ce awu a ranar alkiyama gaskiya ne. Za a auna aiki, za a auna masu aiki, za a auna masu aiki. Kai ma da ka hau sikeli. Wal waznu yawma iznil haqq. Faman thaqulat mawazinuhu, Allah ya ce duk wanda sikelinsa yayi nauyi, ya nauyaya da ayyukan alkhairi, fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce to waɗannan kan sun rabauta. Amin, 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 amin. Wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda kuma sikelinsa yayi sako-sako, ba aikin alkhairi, sharri ne yayi rinjaye, Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Allah ya ce to irin waɗannan su ne suka yi asaran kayukansu. Ya zalunci kansa, yanzu ya ingiza kansa da kansa cikin wuta. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, irin waɗannan Allah ya ce su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance game da ayoyinmu suna zalunci, ma'ana suna bijire ma ayoyin Allah, suna kin aiki da ayoyin Allah, suna kafirce ma ayoyin Allah. Allah ya ce to waɗannan su ne mafiya zalunci. To za a auna, za a auna ayyukan bayi. A can suratul anbiya'i Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allahu akbar.
القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال
Wa in kana misqal habatin
من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce za mu ajiye ma'aunai na awu na adalci a ranar alkiyama. Allah ya ce sikeli ne na adalci, babu zalunci a cikinsu. Batin min kardalin, Allah ya ce kuma aikin mutum ko daidai da ƙwayar komayya ne, a taina biha, Allah ce za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ce mun isa a wajen lissafi. Shi fa Allah abinda ka yi niyya za ka aikata na alkhairi baka aikata ba ma na ba da lada, to ina kuma har ka aikata? In daidai da ƙwayar komayya ne, Allah ce za mu zo da shi. Yana daga cikin ayyuka mafi nauyi akan sikeli. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatani ala lisan, ko khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani ila Rahman. Kankat kuma shine kyawawan ɗabi'u. Ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba wani abu da yanzu yake nauye ya skeli irin kyawawan ɗabi'a. Zan mutumin kirki. In dai kana da imani to kyawawan ɗabi'unka, domin akwai hadisin bitaka ko wancan kati, wannan abun nan na la ilaha illallah da za a zo a ɗora ya ja komai. To in dai an samu imani tattare da kai, an samu, domin shine lamba na ɗaya. In ba imani kan kyawawan ɗabi'unka sun tafi a banza. To in dai da imani to kyawawan ɗabi'u, ka yi ƙoƙari ka zauna da mutane da kyawawan ɗabi'u, ka yi mu'amala da mutane irin yadda kake so a maka. Ka nemi biro ka dinga rubutawa, shine an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Yau idan dokto kana da gun da zaka je kai hira, in gun ba kyau, duk garin nan ba wanda zai zo ce ma daga yau kar ka sake zuwa gun. Kai zaka ma kanka faɗa yanzu, waye zai saka a gaba? Waye zai shigo gida ce ban wayanka, daga yau ba za ka sake riƙe waya ba? Kai da ma kanka wa'azi, kai da ma kanka faɗa. To duk abin da ka ga an maka ka tunzura ranka ya ɓaci, ka nemi abu ka rubuta, kai kuma ka yi alkawari tsakaninka da Allah ba za ka ma wani musulmi ba. Duk abin da aka ma har ɓacin ranka ya bayyana ɓacin rai ne, to ka zama riƙaƙƙen azzalimi. Abin da ke ɗaga ma hankali, kai kuma ka je kama wani. Tunda abu kazan nan baka so, baka so, in ka ajiye abunka ko a gidanka ne baka so a taɓa ma, to ka daina taɓa na mutane. Wani an zagi ubansa ya fusata, ya za a zagi iyayensa? To karka zagi iyayen wani, karka zagi iyayen wani. Amma zalunci ne kai ka ce in aka zagi iyayenka za ka tunzura, amma kai kuma kullum sai ka zagi uban wani. Wannan ya nuna zaluncinka idonka a rufe yake. Sannan duk abin da aka ma ka ji daɗi, ma Nuruddin, a ce haka kawai wani ya ɗauki 20,000 ko 50 ya baka, ina ka ji daɗi. To yadda ka ji daɗin nan, haka kai ma in ka ba ma wani zai ji daɗi. Haka za ka tafi kana ƙirga su, kana murmushi. Haka ne ko ba haka ba? To ka sani yadda ka ji daɗi ka ji farin cikin nan, kai ma duk lokacin da ka ɗauka ka ba ma wani, haka za ka sa shi a farin ciki. To da haka mumini shi yake rayuwa, yana auna abin da bayi so ne cewa mutane ba su so, zai auna abin da yake so ne cewa mutane suna so, amma ba zai so kansa da alkhairi ya nufi mutane da sharri ba, ba zai guji kansa daga sharri shi kuma ya je wa mutane da sharri ba.
Wal waznu yawma iznil haqq. Allah ya ce au a wannan rana ta alkiyama gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda sikelinsa yayi nauyi saboda ayyukan alkhairi sun yawaita, sun kyautatu a ciki, fa ulaika humul muflihun. Allah ce to irin waɗannan su ne rabautattu, sun rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wadda kuma sikelin yayi soko-soko, Allah ya tsare mu. Allah ya ce fa'ula'ika alladhina kasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance suna zalunci game da ayoyinmu. Domin babu zalunci mafi muni kamar watsi da ayoyin Allah. Ba fa wani wanda ya girme ka ba, ba fa mahaifinka ba, ba fa malami ba, Allah ya ma faɗa ka ƙi ji, ai kai babban mara ji ne. A suratul Sajda ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha, ko summa a'rada anha.
ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Inna minal mujrimina muntaqimun.
المجرمين منتقمون.
Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, shin wa yafi zalunci? Ba wanda ya kai shi zalunci irin wadda aka mishi wa'azi, aka gargaɗe shi da ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, yi bijire, yayi watsi da su. Allah ce ba azzalimi irinsa. Saboda duk wanda ya kangare ma ayoyin Allah to kangararre ne na gaske. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.